Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Lami Hatsabibiya, kashi na 19. Ledar aurar sai ɗauka ya ƙulle ya biyo bayanta, sai da ya zo saitinta, tana tafiya ya ce, "Iya Duduwas, ba ni na karzo man ba, rataya aka bani." Ya faɗa yana cikawa rigarsa iska. Duduwa cike da jin haushi ta bi bayansa da kallo, yadda yake falfala gudu kamar ya ci kafar kare. Wani wawan tsaki ta doka lokacin da ta ga ya shige gidan nasu. Tana shiga ɗakinta ta wuce tana aika wa kewayen Inna saƙon harara mai cike da ɓacin rai. "Malam, da ni Duduwa yake zancen, amma zan yi maganin wannan rainin wayon da aka mini." Ta faɗa tana jijjiga kai. Tana nan zaune kuwa kamar daga sama ta jiyo ƙarar rafka sallamar malam. Haƙori ta sanya ta danne leɓenta na sama, ta tashi tsabar saurin fitowa daga ɗakin da take, har zaninta yana kaucewa. Ta kama da sauri ta ɗaura gudun kar ta je ta yi tsirara a tsakar gidan. Malam kuwa da ya rafka sallamarsa, jin Lami ta amsa masa, kai tsaye ta san hanyar kewayen Inna da yake ɗakin Duduwa ne a farkon shigowa gidan. Ita kuma na Inna yana can cikin gidan. Yana ɗan dogara sandarsa yana ‘yar waƙa. Jalla jalali kai mu kiyama a sa'a, ya Allah ka sada mu a aljanna firdausi, ba don ayyukanmu ba, jalla da rahama da ceton nabiyu. Yana tafiya yana dogara sandarsa haɗe da rero baituka. Ai kamar daga sama sai ya ji an damƙi wayar rigarsa daga baya. An janyo shi baya ƙi babu zato babu tsammani. Ji ya yi tamkar wanda haɗarin mota ya ritsa da shi, iska ta ɗaga shi sama. Haka ya ji tsabar yadda Duduwa ta finciki wuyar rigarsa, bai ankara ba sai ji ya yi an warto shi. Abu ɗaya ne ya fara ɗarsawa malam a zuciya, shi ne ko mala'ikan mutuwa ne ya zo domin ɗaukar ransa, don yadda ya ji an masa, sai gaba ɗaya tsoro da fargaba suka yi wa tsakiyar zuciyarsa dirar mikiya, da ta sanya cikinsa ba da sautin ƙululululu. Idanunsa da ba sa gani wanda suke a buɗe shiga ƙiƙƙiftawa lokaci guda kuma tunanin zuwan mala'ikan mutuwa ya bar ransa, sai tunanin aljanin da yake ta zuwa musu ya ɗarsu a ransa, yana ƙoƙarin buɗe bakinsa domin yin addu'a. Ko Allah zai sa ƙarfin addu'ar ya kuɓutar da shi daga hannun aljanin. Kawai sai jin sautin muryar Duduwa yayi ya sauka a majiyar sautinsa. Tana cewa, "To munafuki, ina kuma zaka je naga ka nufi hanyar kewayen wancan? Shin menene manufarka ta yin ƙumbiya ƙumbiyar shiga ɗakin da ba a can kake da kwana ba? Ko wani sabon salon ne ka fito da shi wanda tsawon kwana 3 da na yi a gidan nan ban ga ka yi hakan ba? Hasali ma sai dai in ga daga ɗakina sai ɗakina, amma yau ka zo da salon sabon kiran sallah da usur?" Cewar Duduwa tana riƙe da wuyar rigar malam da hannunta na dama, na hagun ɗin kuma tana riƙe da ƙugu. Dip malam ya yi tare da sauke wata nauyar ajiyar zuciya, wacce hatta Duduwa sai da ta ji sautin haka. Sai da ya bari numfashinsa ya daidaita daga kogin tsoron da ya afka, sannan cikin alhinin furucin amaryar tashi ya fara magana. "Wai anya Duduwa lafiyar ki ƙalau kuwa? Ne kike cewa munafuki? Ne mijinki aljannarki, amma kike mini wannan mummunar furucin har da kama wuyar rigata sai ka ce wanda kika kama ɓarawon da ya miki sata? Na faɗa ɗin ba munafurcin ba ne? In har ba munafurci ba kwana da karuwa a gadon matar aure ba to cin amana ne, saki a ranar da aka ɗaura aure, kuma ai ɓarawon na kama, wato ɓarawon kwanana. O, ni dai Ashiru, ina ganin tijara dambe da uban miji ranar biki, in ba haka ba ki kama wuyana, rigar malam ki damƙe a hannunki ko tsoro ma ba kya ji? Ai ba tsoron da zan ji, ai dama duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka. Amma iya gani iya ƙyalewa, kuma ai shi rashin mutunci biki ne, duk wanda ya maka karama. Ko ita uwanin ta san cin tuwon kishiya ramako ne, akwai ranar da za a rama. Idan kana son girma da arziki, ka juya koɗaɗɗun ƙafafunka mu tafi ɗakina, tunda ka san dai a bakina kake. An ƙi a juya ɗin, kuma ba a bakinki nake ba, a hamatarki nake ƙarewar baki. Kwana nawa kike so a miki? Ni kam ke haka kike baki da haƙuri, kamar zawo ana zaune lafiya, kawai zaki zo ki ɗaga mini hankali tsofe-tsofe da ke, kamar ƙaramar yarinya? Banda kwanakin da na miki har wasu kwanakin kike so a miki, in ce dai kwana 3 ake yi wa zawarawa, kuma na miki, don haka yau a ɗakin uwani nake. Yau ake yin ta, wai an kama uban miji a ɗakin amarya, in ba haka ba kwana 3 da ka mini, kwanan mai zan adar a ciki, kwanan da gaba ɗaya muka yi su a hargitse, wata rana ma a cikin loka na kwana, kullum muna tsere da rufe ɗaki, shine zaka lissafa mini su a cikin kwanaki na? Ni dai na faɗa miki, kuma kin sani ke ma sai dai ki ƙi Allah.
Ya faɗa yana ta ƙoƙarin ƙwace wuyar rigarsa daga hannunta, amma abin ya gagara don ba ƙaramin riƙo ta masa ba. Inna ce da take jin hayaniya ta yi yaƙa, sai ta ce Lami bari ta leƙa, tana fitowa ta ji ana maganar kwana. Ai kuwa da hanzarinta ta ƙarasa, tana gyara zaman robar kanta da take rufe mata ido. Tana doso wajen Duduwa ta ji kamar ta shaƙe ta, don har lokacin tana sanye da riga da wando, takalmin ne kawai ta cire ta saka silifas. Malam, wai lafiya dai? Sai maganar kwana nake ji sai ka ce wani abu? Ta faɗa tana tsaye riƙe da ƙugu, tana hararar Duduwa da ke riƙe da wuyar rigar malam sai wani muzurai take. Ɗakin ki zan je, to shi ne fa ta riƙe ni, wai ai kwananta ne. Kamar ya kwananki, ai kin bar girki yau ɗakina zai dawo, ko makuwa kika yi ne kin manta bazawara kike. Wani, ba fa da ke nake yi ba, don haka ki shafa mini lafiya da mijina nake magana. Inye sannu mai miji, ai kuwa yau ko sama da ƙasa za ta haɗe malam a ɗakina zai kwana, in ba haka ba sai dai mu yi ƙuliƙulin rakiya da juna, don wallahi ba zan bar miki kwanana ba. Inna ta faɗa ita ma rai a matuƙar ɓace. To mu zuba mu gani ɗan halak ka fasa, Duduwa ta faɗa tana jan dogon tsaki, tare da jan malam ɗin da wuyar rigarsa ta juya za ta tafi da shi ɗakinta. Inna ma cikin zafin nama ta kai wa gefen wuyar rigar malam ɗin damƙa, ta kama ta riƙe gamgam. Duduwa da sauri ta juyo jin an rinjaye riƙon da ta yi wa malam ɗin. A fusace ta juyo ai kuwa ta ga Uwani ma ta riƙe wuyan malam ɗin sun saka shi a tsakiya. Malam da ke tsaye ƙiƙam kamar mutum mutumi ga sandar dogarawarsa har lokacin tana riƙe a hannunsa. A ni dai na haɗu da jalli joga, yanzu ku ni kuka yi wa wannan riƙon kamar kun samu ɗan tsuntsuwa? Ya faɗa da ƙyar saboda yadda suka matse masa wuya, don kowacce ta ci kukuye rigar, hakan ya sanya wuyan shaƙuwa sosai. Ai wallahi yau sai dai ka kwana a ɗakina, don iya kwana ukun da na yi a gidan nan babu wacce zan bar wa kwana na ehe. Duduwa ta faɗa. To ma ji magani an rufe tsohuwa da ranta, don babu inda zan ɗara sai tare da mijina, don kwanaki ukunki sun cika ko minti malam ba zai yi a ɗakinki ba. Inna ma ta faɗa. Wayyo Allah na, wayyo uwata, wayyo ubana, jama'a a kawo ɗauki za su yi kisan kai, kuna ina ne Garzali? Abokina Malam Liman ku zo, jalli joga sun fara hauka. Malam ya faɗa yana sakin wani marayan kuka. Jin furucinsa sai Duduwa ta ƙara ƙarfin riƙon da ta masa, ita ma inna hakan ta yi. Wannan da zaman turu kuka dace. Kafin ya ƙarasa maganar, ai tuni Duduwa ta ɗaga wuyar rigar sama, ita ma Uwani sai ta ɗaga, sai ga malam an raba ƙafafunsa da ƙasa, sai reto yake tsakanin jalli jogan matan nashi. Sandar ya saka ta faɗi ƙasa, Lami da ke laɓe tana daga bayan inna, sai dariya take har da tuntsurawa. Dan yadda ta ga an ɗaga malam sai ya zama kamar wani zomo, dan baka hango komai sai faka-fakan kunnuwansa da suka tashi tsaye cirko-cirko. Ku ajiye ni dan Allah, dama na san duk kun fi ƙarfina, kowacce abu hirim kamar ta ci buhun masara, ni kuwa abu ɗul kamar ruwan aski, ina zan iya ƙwacewa daga riƙon da kuka mini, ai sai dai in ce Allah ya ƙwace ni. Ya faɗa cikin muryarsa da ba ta fita sosai. Ai kana da baki, a wani ɗakin zaka kwana? Duduwa ta jefa masa tambaya. Ka faɗa da kanka a ɗakin wa zaka kwana yau? Ita ma inna ta jefa masa tambayar. Malam kuwa bakinsa ya ja ya guntse ba tare da ya furta komai ba, don ya rasa ta cewa yana tsoron abin da ka iya zuwa ya zo. Haka suka ci gaba da riƙonsa yana reto a sama kamar jemage ba tare da sun ajiye shi a ƙasa ba. Don Allah ku bar ni da raina, ni in dai akan kwanana a ɗakin ɗayar ku ne ake mini wannan ɗiban albarkar, ban ji ba ban gani ba, to na yafe kwana a ɗaki, Allah ko a tsakar gidan nan sai in kwana, ba sai na shiga ɗaki ba. In kuma kuna maganar aiwatar da sunna ne, to wallahi a bar kasafin. Babu abin da za ta iya aiwatarwa, don wannan ruɗanin da na shiga, ita ma tuni tsoro ya far mata, ta yi laƙwam kamar tsumma a randa. Babu wacce ta saka masa wuya har lokacin yana tsakaninsu yana reto. Ganin hakan ya sanya malam buɗe muryarsa da bata fita sosai, ya raɗa wa Lami kira. Lami wacce dariya ta hana ta amsawa, da ƙyar ta tsayar da dariyar ta fito daga maɓoyarta, inda take hangen tsakar gidan, da yake ɗauke da hasken farin wata dal kamar safiya. Jin kiran ya yi yawa, sai ga ta a sukwane ko takalmi babu tana zuwa ta shiga rafka salati, tamkar dai ba akan idanunta komai yake faruwa ba. Lami, in kin kai ƙarshen wannan salatin, kar ki ɗauko wani salati, maza taimake ni ki ƙwace ni. Ya faɗa jin muryar Lami alamar ta ƙaraso wajen. Inna, dan Allah ku sake shi, cewar Lami tana danne dariyarta.
Don yadda suka yi wa malam riƙon wulaƙanci sai ka ce wanda suka samu ƙasur gumin ɓarawo. Babu wanda ya kula ta har innar tata, don haka babu wani ɓata lokaci ta saka hannu ta riƙo ƙafafun malam duka biyun ta shiga ƙoƙarin ƙwatarsa. Sai fa malam tamkar ana masa jirgin lulaye, irin wanda yara ke yi a ɗaga mutum a riƙe ƙafafu, wasu su riƙe hannaye. Duk ƙoƙarin da Lami take, amma ko alamar ƙwatan malam bata yi ba, don babu mai niyyar sakinsa daga innar har Duduwa. Malam, ka faɗa musu abin da suke so mana. Cewar Lami cikin sanyin murya, tamkar tana bashi shawara. Kai ya Lami, abin ba da baki za a faɗa ba, maganar rabon kwana ne, amma fita da hanzari, ki kira mini Garzali, gwara in san abin yi tun kan ni kwana na ya ƙare. Ya faɗa cikin sanyin murya, mai kama da wacce mai ita ya wuni yana kuka. Lami kuwa jin haka sai ta garzaya a guje domin ta kirawo Garzali. Jim kaɗan sai jin ƙaran tahowar Garzali su inna suka ji, da sauri kowacce ta saki wuyan malam don ba sa so Garzalin ya ga abin da yake faruwa. Malam jin an saka masa wuya sai gashi jabar kamar an ajiye kayan wanki. Amma ku dai Allah wadaran halinku, cewar malam yana sauke numfashi, babu wacce ta tanka masa, sai ga Garzali da Lami sun shigo. Subhanallah, malam ɗin ne babu lafiya? Cewar Garzali bayan ya shigo ganin malam ɗin ya shi a takure a zaune a wajen, ga kuma matan nasu sun yi cirko-cirko a kansa. Babu lafiya kam Garzali, kama ni ka kan yi ɗaki na kar alahanta ni a banza a wofi, dan ban ci nanin ba, nanin ba za ta ci ni ba. Garzali da sauri ya kama malam, malam kuma ya kama kafaɗar Garzali, gam gam suka fara tafiya. Sun kusa shiga ɗakin sai ga inna da Duduwa kowacce ta biyo bayansu, tamkar za ta zo ta rufe Garzali da duka. Haka Garzali ya shiga da malam ɗaki, su ma suka shiga, banda Lami wacce a tsakar gida ta yi wa kanta masauki. Wallahi ba dai ka kwana a ɗakin nan ba, dan ka ga kwana na ne, shine zaka ce wani a ɗakin ka zaka kwana? To wallahi ba za ta saɓu ba, bindiga a ruwa. Inna ta faɗa tana zazzaga masifa. Ni ma ai ba wai kwanan nawa ya ƙare ba ne, don haka ni ma yau kwana na ne, amma ɗan son kai zaka wani taho ɗakinka, ka ce wai anan zaka kwana? Duduwa ma ta faɗa tana sababi. Garzali sai lokacin ya fuskanci abin da yake faruwa. Malam kuwa cikin jin haushi ya ce, Garzali, maza fita daga bakin ƙofar nan tawa, daga tsakar gida, idan ka ɗaga kanka sama akwai wuƙaƙe guda biyu a soke, maza ɗauko min su. Cewar malam cikin bada umarni. Su inna babu wacce ta yi magana har lokacin suna tsaye akan malam da ke zaune kamar za su haushi da duka. Garzali dai fita ya cika umarnin malam, sai gashi ya ɗauko wuƙaƙe guda biyu, kowacce a cikin gidanta irin gidan fatar nan. Inna da Duduwa ana tsaye sai hararar juna ake ta hasken fitilar da Garzali ya kunna a banza. Daidai shigowar Garzali, kowacce ta doka wani uban tsaki. Kayya jama'a, rikicin duniya da mai rai ake yi, in ban da ma kishi irin naku na mata, ni da ba gani nake ba, ai da tsaki da harara tamkar harara ce a duhu, har gwara tsakin ma kunnuwa na sa jiyo mini. Cewar malam a zuciyarsa, yana rayawa cewa ya gano bakin zaren, don ya san muddin dai ya faɗa musu ƙudurinsa da wuƙaƙen, dole kowacce ta sakar, don ya san mata da tsoro da kuma tausayi. Malam gashi, cewar Garzali yana miƙa masa wuƙaƙen. Yauwa Garzali, ba ni suna, ka rufe mini ƙofar can wacce nake fita tsakar gida, sai ka fita ta ƙofar nan wacce take fita ta zaure, ita ma kana fita ka rufe mini ita. Cewar malam cikin bada umarni. To malam, an gama. Garzali ya faɗa cikin cika umarni tare da zuwa ya rufe ƙofar mai fita tsakar gidan, sai kuma ya fita ta ɗayar ita ma ya rufo ta kamar yadda malam ɗin ya faɗa, yana rufewa kuwa ya fice daga gidan. Malam sai da ya ji rufo ƙofar Garzali, bayan ya tabbatar da ya fice sai ya fara magana. Uwani, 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 sai da ya kira inna sau uku, sannan a kira na ukun ta amsa. Ɗaya daga cikin wuƙaƙen nan ya ɗago, ya ce, karɓi nan uwani. To ni mai zan yi da wata wuƙa, sai ka ce wata ‘'yar tauri ko ‘'yar ƙato da gora? To don ma ka sani ka gama zagaye-zagayen naka, ka zo mu tafi ɗakina, don a can za ka kwana. Yau in ba haka ba sai dai kowa ya yi kwanan zaune, don babu wacce ta isa na bar mata kwanana. Na ji ai batun kwana ya ƙare, ni dai fata na ki karɓi wuƙar kawai. Ya faɗa yana miƙa mata wuƙar daga saitin inda yake jin muryarta. Karɓar wuƙar ta yi, don warta ma ta yi saboda gaba ɗaya haushin malam ɗin take ji, don tana ganin kawai hankali yake son raina mata, shi yasa yake ƙoƙarin biyo mata ta bayan gida. Amma ta saka a ranta ko ana ha maza ha mata ba za ta bar wa Duduwa kwananta ba. In gwa Duduwa, malam ya faɗa yana miƙa mata ɗaya wuƙar saitin inda yake jin fitar sautin muryarta. Banza ta masa ko inda yake bata kalla ba ma, ta.
Tana tsaye riƙe da ƙugu tana jijjiga ƙafa ɗaya kamar wata yarinyar mace. Wai ni kan mai yasa kuka raina ni ne? Sai in ke muku magana kuna yalbatsa ni kamar wani ɗan aikin ku? Haka fa yanzu kuka mini cali-cali da wuyan rigata, kuka ɗaga ni sama, banda Allah ya sa an kirawo Garzali, ina ga da kisan kai za ku yi. To koma dai menene, ni ne nan mijinku, kuma aljannar ku tana ƙarƙashin ƙafata. Yanzu dai aljanna sai an je ƙiyama, kuma ni na san in sha maka Allahu kafin nan na maka abin da zan shiga aljanna. Amma yanzu dai batun kwana ake, kuma ba zan bar wa kowace mai goshi da cullukutu kwana na ba ehe. Kuma ma ai daman aiwatar da sunna shine auren, kuma a kansa nake faɗa har nake neman haƙƙina. An ji dai, ni ma yanzu akan batun kwanan nake magana, karɓi taki wuƙar. Hannu ta miƙa ta karɓa tana ta hararar wuƙar, don ita ta raina abin da yake ta cewa zai yi ɗin. Bai sake musu magana ba, kawai sai gani suka yi ya tashi tsaye, ya shiga kiciniyar cire yamutsatsiyar rigarsa da suka ci kurkuɗa masa lokacin da suka damƙe wuyanta. Sai da ya cire sannan ya ajiye ya kama mazugin wandonsa zai zage. Ni fa malam ban gane maka ba, ba za ta saɓuwa fa bindiga a ruwa, don wallahi babu dalilin da zai sa ina ganin ranar kwanana a raba mana kwana da kishiya, bayan ma kwana da kishiyar wai a ɗaki ɗaya, haka zan yi zigidir gaban kishiya gaba ɗaya ta ƙare wa halittar da Allah ya mini kallo? Ni ma ka sanya ni in je in kalli tsiraicinta ana zaune ƙalau, talauci ya mini kamun kazar kuku, bayan kowa ya san halin da ƙasar nan take ciki na rashin kuɗi da tsadar rayuwa, hallau na ƙara wa kaina talauci ta hanyar kallon tsiraicin wata ƙatuwa, tunda kowa ai ya san kallon tsiraicin wani haramun ne. Kai babu ma kyau mutum ya zauna haka kawai da gayya yake kallon tsiraicin sama, bare na wani, haka kawai babu gaira babu dalili. Inna Uwani ta faɗa tana sababi. Kamar yadda yake a wajenki, ni ma haka yake a wajena. Babu abin da zai sa ina amarya a mini ƙwacen kwana a haɗa ni ɗaki ɗaya da kishiya in yi tumbur tsirara a gabanta. Don haka da sake wai canjin mazaunai da rana tsaka. Ita ma Duduwa ta faɗa har wani hucin masifa take. Duk ba wannan ba ne, ku dai ku zama ‘yan abiya rima a sha kiɗa. Gaba ɗaya na zo da maganin matsalar ku ba tare da na tauye kowace haƙƙinta ba. Cewar malam a fili, a ransa kuma sai ya ce ba dai kun hana ni sakat ba, wai ku nan jalli joga, yanzu zan sanya jikin kowaccen ku yayi sanyi, kai har ma da rawa jikinku zai dinga yi, daga na faɗa muku manufata, dan na san duk sai kun tsorata. Ai dama kowa ya san mata da tausayi da kuma jin ƙai. Ya faɗa a zuciyarsa yana dariyar ƙeta, dan ya san yanzu ne wasan zai fara. Ni fa na faɗa maka, ko ana ha maza ha mata ba zan yi tsirara gaban wata ƙatuwa ba. Cewar Inna tana aika wa Dudu harara. Babu wacce za ta ga tsiraicin ɗayar ku, ni ne kaɗai zan yi tsirarar. Ya faɗa yana since ta zugensa, ya shiga cire wandonsa. Su kuma suka shiga binsa da kallon mamaki, dan sun rasa gane manufarsa, in har shi kaɗai zai yi tsirara to menene manufarsa? Sai da ya cire wandon suna kallonsa ya ajiye sannan ya zauna ya kamo abarsa, wato mafitsararsa. Ya ce, o ni Malam Ashiru, yanzu jiya da abar nan ta yi laƙwam, ko ta yaya ma ƙudurin nawa zai yiwu? Ya faɗa babu wacce ta tanka masa, kowacce sai cika take tana batsewa, sai kuma ya ɗora da cewa uwa ne, ke ce babba, ina nufin ke ce uwar gida, don haka yanzu ke ce za ki taho da wuƙarki ki yanki kasonki, hatta balan-balan ɗin ma ki yanki ɗaya, ki bar wa ‘yar uwarki ɗaya. Bai yi shiru ba, don ya san yanzu kowacce ta sha jinin jikinta. Babu wacce za ta yi abin da ya faɗa a ganinsa, wannan ce hanya ɗaya da za a samu maslaha. Don ya tabbata duk wacce ta ji an ce ta yanki jikin namiji, to tabbas za su haƙura a daidaita. Don haka sai ya ɗora da faɗin ki zaɓa ki darje, idan ƙasan kike so, ki yanki balan-balan ɗaya ki bar mata saman da balan-balan ɗaya, idan kuma saman ma kike so, to zaɓi dai ya rage wa mai shiga rijiya. Idan kowacce ta yanki kashinta, shikenan sai ta wuce ɗakinta, tunda dama dai duk a wannan jijiyar kuke faɗan nan. Ni kuma in sanya wandona in suturta jikina, kun ga babu ruwana da wani sulhun rabon kwana, tunda kowacce an bata abin da ake wa rabon kwanan, zaɓi ya rage nata, ta gasa ta cinye rabon nata ko ta ajiye ta ke kallo. Kun ga ko balaguro ta same ni babu ruwanku, tunda kowacce dai akwai rabonta a ɗakinta, ni kuma na huta, sai in ke yawo na a haka hankali kwance. Ya faɗa yana ta ƙoƙarin danne dariyarsa, don ya san tunda ya ji kowacce ta yi tsit, to mamaki ne ya hana su magana. Kuma ya san yanzu kowacce za ta shiga bashi haƙuri ba tare da wani ɓata lokaci ba. Inna da Duduwa da tun da ya fara magana kowacce ta kalli ‘yar uwarta cikin jinjina manufar malam ɗin, amma kuma tun kafin ya kai aya, kowacce ta jijjiga kai alamar gamsuwa da bayanin nasa, kuma har ransu sun yarda da cewa hakan da za a yi shine zai kawo maslaha a gidan.
To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.